Bismillahirrahmanirrahim. In ba ni kashi na 13. Anty Lami ne ta tashi ta ce, "Haba kaka, ki mata afuwa mana, ki yafe mata. Idan kika kora ta daga gidan ubanta, to ina ke so ta je? Tana da wani uban ne?" Nuna ta kaka ta da yatsa ta ce, "Kin ga Lami Lamisu, kin ga ina ganin mutuncinki. Kar ki ƙara kiran Hamida ɗiyar Sama'ila, na riga na cire ta daga yaran shi. Kar ki ƙara Hamida." Hamida ta ƙwala ma Hamida kira da mugun ƙarfi daidai lokacin wasu yara suka shigo guda biyu. Sama'ila, salamu alaikum. Wai ana neman mai gidan a waje, an ce ana sallama da mai gida. Tashi Abba yayi ya kalli Baban Ra'is ya ce, "Ina zuwa dan Allah." Ya wuce ya fita. Hakan yasa Abba Ra'is ya ce, "Kaka, ki ma Allah ki haƙuri ki zauna ki saurare ni." Haba kakata. Shiru ta yi ganin ya ɗan ciza mata cika mata ido. Ta zauna a kan kujera ta ɗaura fuska ta ce, "Ina jin ka, yi magana tun ina ganin ka da gashi." Sake kwantar da kai yayi ya ce, "Yauwa kakana, wallahi yarinyar nan ba iskanci ta yi ba, taimakon mutumin nan ta yi. Na rantse miki, bari na baki labarin yaron ki ji." Nan ya fara koro mata labarin har ƙarshe zai ci gaba da magana Abba ya sallama ya shigo ya kalle su dukansu ya ce, "Tare da baƙi nake, ku gyara. Iyayen yaron nan ne suka zo." Tashi Baban Ra'is yayi ya ce, "Masha Allah, ga su nan kaka, kya ji gaskiya daga bakin su." Fita Abba yayi tare da Baban Ra'is, ko minti 2 basu ɗauka ba suka shigo da manya-manyan baƙi sun ci manyan kaya. Baffa Suleiman da Abi da idanun shi mugun jajir yau yana cikin tashin hankalin da rabon shi da ya shiga irin shi tun ranar da aka haifi Adil. Gefe ɗaya Adil ne rai a hannun Allah yana sambatu yana kiran Hamida, yana asibiti an saka mai oxygen. Gefe ɗaya kuma Ozo ne da ya ce mai kar ya sake ya bari Adil ya aure. Kanshi ya ɗau zafi ba na wasa ba, bin su Baffa kawai yake amma hankalin shi baya jikin shi, bai ma san me ake yi ba. Sai Mami da ita ma idanunta har sun kumbura tsabagen kuka, sai kuma Big Mom da ke biye da Mami da wani babban abokin Baffa wanda yake limamin Juma'a na masallacin Ɗanja. Malam Kabir duk suka shigo ɗakin aka zazzauna. Mami daurewa kawai take, ta ma kasa zama akan kujerar da kyau. Kaka dai sai bin manyan mutane take da kallo don ji tayi falon ya ɗau wani irin sabon ƙamshi. Anty Lami ne ta tashi ta je kicin da kanta ta kwaso lemukan kwali ta fito da su ta ajiye a tsakar falon, sannan ta dawo gefen mama ta zauna tana kallon yadda su Abba ke gaisawa da mazan ana gaishe gaishe. Gyaran murya Baffa yayi zai fara magana, Mami ta kasa daurewa. A hankali ta zamo daga kan kujera ta saukar da gwiwoyinta ƙasa ta haɗa hannayenta biyu alamun roƙo tana kallon matar da kamanninta da Hamida yasa ta gane ita ce mahaifiyar Hamida. Ta ce, "Dan Allah, dan Allah, ba dan ni ba, ku ɗauki Adil a matsayin ɗanku. Kun san duk abin da zai sa yaron nan farin ciki ya taimaki rayuwar shi, ko me yake so za ku iya yi mai, ko ma menene abin don samun lafiyan shi." Da sauri ta share hawayen da ya zo mata. Za ta yi magana sai kuma wani irin kuka ya zo mata, ta fashe da kuka sosai tsabagen yadda zuciyarta ke mata wani irin rawa. Da sauri mama da Aunty Lami suka ce, "Subhanallahi Hajiya, dan Allah ki daina kuka." Cikin wani irin kuka mami ta girgiza musu kai, ta kalli Abba Ra'is da Abba, ta kalli kaka ta kafe ta da ido, sannan ta sake kallon mama har lokacin hannayenta a haɗe ta ce, "Dan girman Allah, ba dan ni ba, ba kuma dan halina ba, alfarma nake nema. Duk da na san mai girma ne mai kuma wuya, babu wanda zai ɗauki ƴar shi ya bama mai ƙwaƙwalwan yara, amma duk da haka dan Allah da Allah nake haɗa ku, maman Hamida da baban Hamida, ku dubi girman Allah ku taimaka ma ɗana, ku bama ɗana Adil auren Hamida, kar ya rasa ran shi, dan darajar Allah." Ta fashe da kuka sosai, kowa na ɗakin sai da kukanta ya taɓa ran shi har kaka. Da sauri mama ta ɗaga ta, ta ma kasa magana. Baffa ya ce, "Ku shiga cikin maza, za mu yi maganar mu a nan." Tashi Big Mom ta yi da Aunty Lami da mama suka wuce da mami da ke wani irin kuka sosai ciki tana sambatu, mama ta san me take cewa ba. Gyaran murya Baffa ya buɗe taron da addu'a. Bayan ya gama, kaka ta shafa tana gyara zaman. Ya fuskanci Abba da Abba Ra'is a natse ya ce, "Da farko dai suna na Alhaji Gambo Sawaba, ga yara na nan maza, sai babban amini na ya Imam. Kamar yadda mahaifiyar jikana ta ce hakan abin yake, amma bari na fara da baku taƙaitaccen labarin yaron. Sunan shi Hassan Abdullahi, 'yan biyu ne su, shekarunsu 31 a duniya. Tunda aka haifi Hassan ya taso da ƙwaƙwalwar yara. Sai kwatsam daga dawowarsu Najeriya Allah ya ɗaura mai son 'yar kwaranta Amatullahi ba na wasa ba. Yanzu haka yana kwance a asibitin rai a hannun Allah. Alluran bacci ake mai don sabida kawai ya daina kiran sunanta, don sosai yake tarin jini. Na san cewa abin da nake tambaya abu ne mai girman gaske.
Dan babu wanda zai ɗau 'yar shi lafiyayya ya ba ma mara lafiyar ƙwaƙwalwa auren 'yar shi. Amma ina so ku ɗauki Hassan a matsayin ɗanku, na san cewa za ku
Ko menene ku nema mai lafiya. Banda haka aure rahama ne, sai ku ga ta sanadin aurenta ya warke ya dawo kaman ba shi yayi ciwon ba. Ku taimaka mana ba dan mu ba, ba kuma dan halin mu ba, ku ba mu auren Hamida. Ya ƙarashe maganan a hankali a kuma sanyaye cikin wani irin mugun sanyin gwiwa. Ya fawwala wa Allah amma ko Allah komi dan ya san abu mai wuya ne su yarda. Gyara zama Abba ya ɗan gyaran murya ya kalli Baffan da ya ji yana wani irin jin mugun nauyin shi. Zai yi magana kaka ta ɗaga mai hannu. Ka min shiru a nan Sama'ila. Sannan ta juyo ta fuskanci Baffa tana kallon shi tana warware ƙullin zanin jikinta tana ciro namijin goro. Ta ɓalli goron ta kai bakinta tana taunawa sannan ta ce magana zan maka ta gaskiya. Wani irin sanyi Abi ya ji a ran shi ya zaro ido yana kallon kaka. Dafa ƙirjinta ta yi ta bubbuga har sau biyu ta ce ka gani nan ba zan taɓa ɗaukar jikana na bawa mahaukaci ba ana zaune lafiya. Hamidan tawa ce zan ɗauka na ba ma taɓaɓɓe? Haba, a dinga adalci Alhaji. To ta ma yaya abin zai yiwu? Da sauri Abba ya ja gefen zanin ta ganin rashin mutunci take shuka musu wanda bai dace ba da girman su da kuma darajar su. Na kama hannun shi duka ta yi ba tare da ta kalle shi ba tace bari na faɗi musu gaskiya Sama'ila, ka daina hana ni. Ta sake kallon Baffa tace ku masu kuɗin nan kuna da son kanku da yawa. Na rantse da girman Allah yanzu fa da a ce mu ne muke da taɓaɓɓen yaro muka zo neman auren lafiyayyar ƴarku da wallahi billahi lazi da ba za ku ba da ba ko da dan ɗan namu mutuwa kuwa zai yi, amma da yake mu ne za ku zo nema to bari ma na tambaye ka. Idan muka ɗauki Hamida muka ba mara lafiyar ɗan naku wani irin zama za su yi? Shikenan sai dai ta dinga ganin sa'o'inta da yara ita banda ita? Haba mana, anya ba ku so kanku da yawa ba kuwa Alhaji? Gaskiya ku tattara naku naku ku bar mana gidanmu, ba za mu ba ku ƴarmu ba. Ba zan ba da jikata ga mara lafiya ba. Shi dai mara lafiyan Ubangiji Allah ya bashi lafiya ya kuma tada kafaɗar shi. Sai an jima ku. Tunda Abba yake kaka ba taɓa bashi kunya irin na yau ba. Hatta Abba Ra'is sun da kanshi ya ƙasa dan kaka ta gama da su. Ba haka ake magana ba ko kaɗan. Murmushi sosai Baffa ya irin ta manya don ko kaɗan bai ji zafin maganganun kaka ba don gaskiya ta faɗa. Dama ya san saman ma Adil aure abu ne mai wuyan gaske. Gaskiya babu mahaifin da zai so ya ɗau ƴar shi ya ba ma mara lafiya, ba kowa ne zai iya ba. Murmushi ya sake ya ce shikenan an gode sosai. Mun gode da lokacin da kuka ba mu. Ya taso zai zo ta wajen su Abba da kansu ke ƙasa ya ba su hannu. Da sauri Abba da Abba Ra'is suka tashi suka miƙa masa hannu. Abba ya ma kasa magana saboda yadda kaka ke bin su da kallo, ya san gwara ya shiru in ba haka ba ƙaramin aikin kaka ba ne ta sake yanko wata maganan yanzun nan ba. A hankali Baffa yana riƙe da hannun shi yana kallon shi ganin yadda duk kunya ta rufe shi. Ya ƙi yarda su haɗa ido ya ce ba komai, kar ka damu, arziki ta haɗa mu kuma insha Allah an fara kenan. Murmushi Abba yayi yana ƙara kai kanshi ƙasa. Baffa ya ce to a mana sallama da matan su same mu a waje. Mun bar ku lafiya. To Abba ya ce baban Ra'is ya raka su, shi kuma Abba ya kwardo ya ƙwala ma Zainab kira ta fito ya ce je ki faɗa masu mamanki su fito za su tafi. Da sauri ta juya bayan ta amsa da to ta tafi, shi kuma ya wuce ya fita ba tare da ya kalli kaka da ke ta raka shi da ido ba. Fitowa su mami suka yi suka gaishe ta. Kaka ta ce Allahu akbar, ki daina kuka haka baiwar Allah. Addu'a zaki mi, Allah yana amsan addu'an bakin uwa. Wuce ku tafi suna jiran ku a waje. Waje duk suka fita bayan sun yi sallama suka shiga mota suka tafi. Abba da Abba Ra'is kuma suka dawo cikin gidan. Zama duk suka yi a falon. Abba ya kalli kaka ya ce gaskiya Umma abin da kika yi bai dace ba. Kin ce ba za ki ba su ba bai isa ba sai kin ci musu mutunci, kin ci musu fuska, babu kyau fa. Ai ba su suka ɗaura mai ciwon ba ko na ko na ga haba mana Umma. Kallon shi kaka tayi sai kuma ta fashe da kuka sosai ta sa bakin zaninta tana share ido tace ni ka zaga Sama'ila? Ni kake ciwo mutunci akan na faɗi gaskiya? Sakin baki Abba yayi yana kallon ta cikin mugun takaici. Anti Lami dai murmushi tayi, mama kuma girgiza kai kawai tayi kanta a ƙasa. Da sauri Abba Ra'is ya ce a'a kaka ba zagin ki yayi ba, ta yaya ma zai zage ki? Yi kaka cewa yayi da kin ce musu kawai ba za ki ba su ba sai kin ci musu fuska ba. A nan ne baki kyauta ba. Rushiya tayi da wani irin masifaffen kuka ta ce ni kuka tasa a gaba har ku biyu kun mun taron dangi kuna ci mini mutunci.
Ɗana wanda na haifa ya zage ni, kai kuma kana gaya min baƙa akan na faɗi gaskiya. Da sauri baban Ra'is zai yi magana, Abba ya girgiza mai kai alamun kar ya bar ta kawai. Fashewa ta da kuka sosai ta ce, saboda ban so Hamida ta cutu na faɗi gaskiya shine kuka min taron dangi. Yo inda su ne muka je nema ma taɓaɓɓen mahaukaci ɗan 'yarsu ba mu za su yi. Ba gaskiya na faɗa ba, amma shine kuka mini rashin mutunci haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama'ila, ni ka nuna ma iyakata? To wallahi wallahi zan mugun baku mamaki. Miƙewa ta yi tsaye ta yi hanyar fita daga ɗakin. Da sauri Abba ya tashi ya bi ta ya ce, ina zaki Umma? Juyowa ta cikin fushi sosai tana zara ido ta nuna shi da hannu ta ce, ba ruwanka, tunda haushi na kake ji akan guje ma Hamida tsiya da na yi, ai shikenan. Ba dai kai kaga masu kuɗi ba kana kwaɗayi ko ya ƙara buɗe ma wasu manya-manyan gidajen kaji ba, zan baka mamaki kuma wallahi ka biyo ni, Allah ya isa. Ta hanyar gate da sauri su mama da Abban Ra'is suka fito. Abban Ra'is ya kalli Abba ya ce, ina za ta? A hankali Abba kaman zai yi kuka ya ce, ban sani ba wallahi. Ta ce in na bi ta Allah ya isa. Duk suka tsaya suna kallon ta yanda take tafiya da sauri da sauri kamar ana ingiza ta, tana kuka sosai. Daidai za ta buɗe gate, Faruk da ke sanye cikin uniform na sojoji ya buɗe gate ɗin ya shigo. Fashewa ta yi da kuka sosai tana ganin shi ta ce, Faruk, ka gani ubanku Sama'ila ya ci min mutunci a bainar jama'a ko? Zo ka kai ni gidan Alhaji Gambo Sawaba, ai kowa na Kano ya san shi. Kafin ma yayi wani magana ta fisge hannun cikin kuka ta fita suka inda yake fakin mota a ƙofar gidan. Ta ce, buɗe min. Buɗe mata motar yayi a hankali ganin yadda take kuka kamar wacce aka zane. Ta shiga baya ta ce, ni tsoron gaba nake, yan gaba ke mutuwa a hatsari ba na baya ba wallahi. Murmushi yayi ya tada motar ya ja ya ce, ina zan kai ki haka ba ko mayafi? Hararar shi ta yi tana share hawaye ta ce, uwarka bata siya min mayafin ba sai sa ban yafa ba. Kuma don ubanka Sama'ila, ai na ce ma gidan Alhaji Gambo Sawaba za ka kai ni ko? Ya tsina fuska yayi tare da taɓa baki ya ce, me kuma ya haɗa ki da gidan? Babu fa wanda kika sani a wannan family tsohuwa. Shewa ta ce, da kenan ka sani yaro, ka ja ni da sauri ni dai. Taɓa baki yayi bai ƙara ce mata komai ba ganin yau haukan nata take jin yi ma mutane. Haka har New GRA a gaban gidan security suka tsaida su. Taɓa baki ya waigo ya kalle ta yadda take zazzare ido tana kallon ɗirmemen gate ɗin gidan. Ya ce, ai sai ki musu bayanin wanda kike nema. Da sauri tana zara ido ta ce, har mun kai gidan ne? Kai, wannan gida ai yayi na ubanku sau 50. Kai to saukar min da gilas ɗin ƙasa ne masu magana. Saukar da gilas ɗin Faruk ya, kaka ta leƙo kai ta kalli security da yake jira su ya saukar mata ya ga su waye. Ta ce, kai wajen mai gidan Alhaji Gambo na zo, ya san da zuwa na, yana ina? Ganin yadda take maganan da confidence yasa security ya yarda ya ce, suna asibiti wajen jikan shi mara lafiya. Da sauri kaka ta ce, wani asibiti ne? Prestige Private Hospital. Kai na asibitin Faruku. Dogon tsaki Faruk ya ja da uwa ta mai ta ce, uwarka kama tsaki ba ni ba, ja'iri kawai. Hararanta ya yi ta madubin gaban mota ya ce, ni fa ki kawo kuɗin mai na sa. A to ba za ki ƙarar min da mai a gantali ba. Hannu ta tusa a cikin lalitanta ta ce, na gode ma Allah dai ni ba matsiyaciya ba ce, da ka kwance min zani a titi. 1000 ta zaro ta wurga mai ta ce, gashi nan ka sa. Murmushi ya ɗauki kuɗin ya riƙe duk don ya kula da ita, sannan ya kunna motar ya ja har zuwa
asibitin. Fakin ya ce, ni dai wallahi ba zan bi ku ciki ba, rana yayi yawa. Buɗe motar ta yi ta fita ta ce, ni kuma wallahi ka tafi ka bar ni Allah ya isa. Ta yi cikin asibitin tana kalle-kalle. Ta tsaya a gaban wata nurse da ke rubutu ta ce, ke ina ne aka kwantar da jikan Alhaji Gambo Sawaba? Sama ta nuna ma kakan ba tare da ta kalle ta ba tana rubutu. Taɓa baki kaka ta yi ta wuce ta ce, mummuna sai masifar ka fiɗe. Faruk ya kawo min ke ya ce ke zai aura, ai wallahi sai na fatattake shi. Wayyo Allah ƙafafuwa na, wannan bene da shegen tudu yake. Ta riƙe gwiwa tana hawa matattakalan benen da ƙyar har ta gama hawa. Hango Baffa da ta yi yana dogara sanda sun shiga wani ɗaki tare da likita ya sa ita ma ta yi ɗakin da saurinta. Tura ƙofar ɗakin ta yi daidai lokacin Abi na ƙoƙarin cire ma Abi oxygen daga hancin shi saboda wani irin tari da yake yi, jini na fita. Ya ɗaga shi ya zaunar da shi dan an ce su daina barin shi yana tarin a kwance. Shi kuma dakta yana ƙoƙarin haɗa wani allura da sauri da sauri. Mami ta zauna akan wani kujera ta rufe fuskarta da handkerchief tana wani irin mugun kuka. Abi na fakin bayanta. Shi kuma Baffa na tsaye tare da dakta da Suleiman. Big Mom da Muhammad sun je gida kawo abinci. Tarin da ta ga yana yi, ita karan kanta kaka sai da ta ji tsoro. A hankali a mugun galabaice ko ido baya iya buɗewa ya ce, Hamida my wife, Hamida, Hamida. Mami bata san lokacin da hawaye ya zubo.
Mata ba, ya share da sauri. Alamun dakta ya ma Abid da ya gyara shi ya zo ya mai allura, nan aka samu bacci ya ɗauke shi. Allahu akbar kabiru, wannan yaro na shan wahala. Da sauri kowa na ɗakin ya ɗago kai ya kalle ta, har da mami da rinannun idanunta cike da mamaki. Baffa ya ce, "Hajiya, ya aka yi kika san nan?" Ƙarasowa cikin ɗakin ce tana kallon Adil da ke bacci a wahale akan gado. Ta
Kalli Abid ta ce, "Sannu, ka ji kai ma duk kai zuru-zuru, ɗan uwanka ba lafiya. Kai ne Hassan ko Husaini?" A hankali ya ce, "Hussein."
Kujera Suleiman ya miƙo mata, zama ta yi tana kallon Adil ɗin ta ce, "Wallahi daga gidanka nake, ni da jikana ne ma yana mota a waje yana jira na. Magana na zo mu yi, alkhairi ya kawo wannan karan ba sharri ba." Share hawayenki mama yan biyu, ta yi magana tana kallon mami da wasu sababbin hawaye suka zubo mata. Dan murmushi mami ta yi ta share hawayen. Kaka ta yi murmushi ta kalli likitan ta ce, "A bamu waje likita." Murmushi likitan ya ce, "Sorry." Ya juya ya fita. Sai da ya rufe ƙofar sannan kaka ta juyo ta kalli Baffa ta ce, "Bayan kun tafi na ji abin da na yi, ban kyauta muku ba. Ko babu komai ai kaga ɗana kowa ne ko?" Baba Suleiman da Abi da gaban shi ke mugun faɗuwa saboda fargaban abin da ta zo da shi suka ce, "Haka ne." Kaka ta ce, "Kuma ai kaga Allah shi ke ɗaura ma bawan shi ciwo, da Allah ya tashi ɗaura mai ciwo ai bai nemi shawarar
Kuma lokaci ɗaya yakan iya warkar da shi. Banda ma haka, ba mu san alkhairin da ke tattare da auren su ba. Don haka ne yasa ne tattaki na biyo ku da kaina, na zo na shaida muku ku zo gobe insha Allahu sai a saka musu rana. Kuma ni da kaina a goben nan zan shiryo jika ta Hamida na taho da ita ya ganta ko ya samu lafiya. Ki daina kuka kin ji, na ba ku auren Hamida." Wani irin faɗuwa gaban Abid da Abi suka yi a tare. Wani irin jiri ne ya ɗiba Abid, da sauri ya dafa bango yana ƙara kallon kaka. Mami kuma cikin wani irin murna da tsananin farin ciki ta zamo da kan kujera ta yi sujada tana gode ma Allah. Baffa da Baba Suleiman kuma kamar an musu kyautan Makka. Kaka ma ta washe baki ganin yadda suke farin ciki. Tashi mami ta daga
sujadan ta zo gaban kaka da knees ɗinta a ƙasa ta riƙe mata hannu za ta yi mata godiya, kuma sai kuka ya ɗaura kanta akan cinyar kaka.
Dariya sosai kaka ta yi, hawaye na cika idonta don sosai a yanzu ta ji tana jin tausayin su. Ta ce, "Ya isa, ya isa, ai yanzu Allah za mu gode ma ba wani abu ba. Babu zancen kuka kuma sai fatan samun lafiyan shi. Taso ki ga." Ta ɗago ta tana share mata hawaye. Murmushi mami ta ce, "Nagode umma, nagode umma, Allah ya ƙara lafiya ya ƙara arziki." Baba Suleiman ma da Baffa suka ce, "Mun gode." Tashi kaka ta ce, tashi kaka ta yi ta ce, "Kun ga jika na Faruku ɗan banza ne, sai ya iya tafiya ya bar ni. Sai an jima ku, Allah ƙara sauƙi." Dariya aka yi. Ta tashi tana gyara zani ta ce, "Gobe in za ku zo kar ku manta da kuɗin ka gani ina so, kuɗin gaisuwar uwa da uba, kuɗin saka rana da kayan sa rana." Dariya Baffa ya ce, "Shikenan Hajiya, an gama." Suka ɗunguma za su raka ta, ta ce, "Ku koma ku zauna, ga ku da mara lafiya, Allah ƙara sauƙi, sai an jima ku." Ta wuce ta fita ta sauka ƙasa sai uban murmushi take kamar ba ita ce ta gama kuka ɗazu ba. Ta fita daga asibiti ta wajen motar Faruk, ta tarar da shi ya cika kamar zai fashe. Ɗaura fuska ta yi ta shige motar ta share shi. Kwafa ya yi kunnen motar ya ja da wani irin shegen gudu duk dan ta yi magana. Aiko ta fashe mai da kuka ta ce, "Ka tsane ni ko? Dan Allah ka wa Allah kar ka kashe ni. Kaga dai yanzu ina da biki a gabana. Gobe da zarar an kawo kuɗaɗen da na lissafa masa ni zan karɓa na liƙa ma Halimatu 2000, sauran 'yar Sudan zan ɗauko a fara gyaran amarya." Rage gudun motar ya juyo ya kalle ta ya ce, "Wace amarya?"
Da asubar fari kaka ta tashi tana mitsike ido tana salatin Annabi ta wuce banɗaki ta yi abin da za ta yi. Ta fito ɗaure da alwala ta ɗau carbinta ta saka hijabi ta hau kan sallaya ta kabbarta sallah. Sai da gari ya haske sannan ta sallame ta ijiye hijabin kan kujera. Ta fito ta buɗe ƙofar sasanta ta fita ta ɗayan sassan inda ta tarar da Hamida da Zainab suna sharan compound ɗin. Hamida ce ta fara gaishe ta tana murmushi tana sunkuyar da kai. "Ina kwana kaka?" Malla mata harara kaka ta ce, "Riƙe gaisuwar ki munafuka." Dariya Zainab ta yi ita ma ta ce, "Ina kwana kaka?" Kallon Zainab ɗin kaka ta yi yadda take wa Hamida dariya tana washe baki. Ta ce, "Ke dalla can rufe mana wannan baki mai kama da ruɓaɓɓen shadda." Wani irin ware manyan idanunta Hamida ta yi kamar ba ita ba, ta wani irin fashe da dariya tana kallon Zainab ɗin tana yatsuna hanci ta ce, "Sai sa na ji wari." Wani irin gudu Zainab ɗin ta yi ta bi ta da gudu. Hamida ta saki tsiyar a ƙasa tana ihu tana dariya tana ƙwala wa mama kira. Kaka ta ce, "Allah ya wurgo ubanku gidan ya ga abin da kuke mai kullum a gida in ya tafi masallaci." Ta sa kai ta shige falon tana ƙwala wa mama kira. Fitowa mama ta yi daga ɗakinta riƙe da carbi ta ce, "Ina kwana umma?"
Fuska kaka ta yi, ita a dole fushi take, ta ce, "Lau, ba gaisuwar ki na zo na ji ba, na zo ne na faɗa miki ki kira Lami ta zo ita da mijinta, sannan ku yi haɗaɗɗen girki, baƙi zan yi da sassafen nan, girki mai rai da lafiya fa." A hankali ta ce, "To umma." Juyawa ta yi za ta fita, sai kuma ta juyo ta ce, "Ina Ihsan? Ban ganta ba." "Tana ɗaki ne,
Tari take da mura, shine nace kar ta yi sharan maganin nan, maganin shan ruwan sanyi. Babu ran da bana waƙar su bar shan ruwan sanyi, amma sai su nuna na yi kaɗan. An jima ta zo ta amshi zuma da tafarnuwa a wajena ta sha, za ta samu sauƙi. Tarin zai lafa. A hankali mama ta ce, "To Umma, an gode." Yaya labulen ta fice daidai baba na buɗe gate yana shigowa sanye da farin jallabiya da hula a kan shi. Da sauri sa Hamida suka gaida shi. Amsa su yayi da sauri, ganin kaka yasa ya taho da ɗan saurin shi ya samu ya lallaɓa ta. Shan kaka ta yi ta ɗauke kai kamar bata gan shi ba, ta yi hanyar sasanta. Da sauri ya cin mata ya sha gabanta cike da damuwa kamar zai mata kuka, ya ce, "Haba Umma, ina ta kai da ke kin ki ansa ni, wai har yanzu baki huce ba ne?" Eh, hararen shi ta yi ta ce, "Gafara, ka bani sasa na, zan shiga ko." Matsawa yayi, hakan yasa ta buɗe ƙofa ta shiga, ya bi bayanta da sauri ta shiga falo ta zauna akan kujera. Da sauri ya zauna kusa da ita, ya ɗaura kanshi akan ƙafarta. Ko kaɗan ya tsani ya ga kaka na ɓata rai, duk da ya san ba a mata komai ba, kawai take ƙirƙiro rigima da kanta, amma baya taɓa barinta ta dinga fushi for long. Ta riga ta tsufa, the fact that she is very strong bai zama guarantee na cewa wani ciwon ba zai kama ta ba, sai sa yake lallaɓa ta don yawan fushi zai iya jawo mata hawan jini ko ciwon zuciya. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri Umma na, ba zan ƙara ja da komi zaki ce ba ko wani hukunci zaki yanke. Kin yi daidai, ba zan ƙara cewa wani abu ba Umma, kin ji?" Sosai zuciyarta yayi sanyi, amma sai ta ɗaure ta ce, "Kai alƙawari ba za ka ƙara ja da hukunci na ba?" Da sauri ya ɗaga kanshi jin ta yi mai magana ya ce, "I Umma, ko me kika faɗa daga yanzu hakan take, kuma haka za a bi ta, ba zan ƙara cewa wani abu ba." Kallon shi ta yi da sai kuma ta kece da kuka, ta ja bakin zaninta ta ɗaura akan fuskarta tana share hawaye. A ruɗe ya ce, "Don girman Allah Umma, ki daina kuka, wallahi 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 Umma, kin ji, na rantse miki ba zan ƙara ja da maganar ki ba, ke za ki dinga yanke hukuncin komi daga yanzu." Cikin kuka sosai ta ce, "Baka so na, ka tsane ni Sama'ila, gani kake takura ma nake dan kaga kai kaɗai ka rage min a duniya. Baban Faruku mai sona mai jin magana ta ya rasu. Wayyo Allah na, ka duba fa, da baki ɗaya na ce mai ya saki shegiyar matan nan nashi Maman Faruku, ya sake ta, amma kai ko kullum nuna min kake ban isa da kai ba, ban jin daɗin ka ko kaɗan. A gaban matarka, ƴaƴanka, kai a gaban duk duniya ma kake nuna ni ba komai bace a gare ka ba. Na san inda a ce ka san guban da zaka saka min a abinci na ci na mutu, da tuni ka sa min na ci na mutu, dan ka gaji da wahalata da matsalata, so kake ka huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, Umma, dan ya Rasulullahi ki yi haƙuri, wallahi ba zan taɓa iya kashe uwata ba, uwar da ta haife ni ba." Ta ɗan hujan yatsun da ta ɗaura akan fuskar ta take kallon shi, yanda ta ga yi kamar zai kuka duk ya tsure, yasa ta wani irin murmushin jin daɗi a ranta, dan ta san ko ya ji abin da ta aikata anjima ba zai ce ƙala ba, saboda fargaban kar ta sake irin abin nan. Share hawayen ta yi tatas, ta yi tagumi, ta shiru tana kallon sama kamar wacce aka ma rasuwa. A hankali ya ce, "Umma, Umma na, dan Allah ki kalle ni." Kallon shi ta yi sai share sai ga hawaye. Ruɗewa ya yi gwanin ban tausayi, ya tashi tsaye daga kan kujera, ya sa hannu a aljihu ya ciro 'yan bandar ɗin 500
Da wani maƙocin shi yanzun nan bayan sallar asuba ya biya shi kuɗin kaji guda 100 da ya saya. Ya ɗaura mata kuɗin a cinya ya ce, "Gashi Umma, su kenan gare ni yau.
Na baki, ko me zaki yi da su ki yi, amma dan Allah ki yi haƙuri, kin ji?" Washe mai baki tayi kamar ba ita ce ta gama kukan ba, ta ɗaga kuɗin tana kallo ta ce, "Kai Sama'ila, wa'innan sababbin kuɗaɗen fa nawa ne?" 150,000 ne. Murmushi tayi sosai ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba, ban dai 50,000 ɗin saman, kai ka riƙe ɗarin ko? Allah amfana." Ta yi maganar tana kwance kwalin, ta ƙirgo 50,000 ta cire ta tura a lalita, sannan ta miƙa mai sauran tana murmushi ta ce, "Allah shi maka albarka, Allah ƙaro
kasuwa a gidan kaji, Allah ya tsare min kai, ya kare min kai daga sharrin mahassada."
Ka ji Sama'ila Sama'iloli ya ci kafan bunsuru ya hana kaka bacci. Murmushi yayi sosai a ranshi ya ce, "Umma da son kuɗi, ya rasa uban me za ta yi da kuɗi haka, hatta Lipton shi yake kawo mata, ko tsinke ba ta siya fa, amma sai masifar son kuɗi. Kana ji na?" Da sauri ya kalle ta ya ce, ta ce, "Yau ba za ka fita gidan kaji da wuri ba, za mu yi manya-manyan baƙi ne." Da sauri ya ce, "Su waye Umma?" Dariya ta tana ɓallon goro ta ce, "In suka zo za ka gan su."
Ka kira mijin Lami ya zo da kuma limamin unguwa, sannan ka yo mace Halimatu cefane. Na ce ta girka haɗaɗɗen abinci wanda za mu tarbi baƙin da shi. Ka siyo lemukan kwali kaji. A hankali yana kallon ta ya ce, to Umma, shikenan. Murmushi ta yi sosai tana washe baki ta ce, yauwa ɗan albarka na, tashi ka tafi, tun jiya ban ga Faruku ba, bai zo ya sha furar shi ba, shegen gora. Dariya ɗan ya ce, kina kewa abokin faɗan naki ne kenan, an jima nan na san zai zo wurin ki. Dariya kaka ta ce, wannan shegen goran ne zan yi wani kewan shi? Allah kyauta. Ni dai sauri ka je ka yi abubuwan da na saka. To, ya ce ya fice yana ma kiran Abban Ra'is. Suka ce suna hanya don mama ta kira. Anti Lami na zuwa, ita da mama da yaran su Hamida da Zainab suka fara girkin baƙin kaka. Su kuma su Abba suna falo suna hira. Wuraren 9:30 suka gama komi. Kakar ta ci gayu cikin wani leshin hadari lace, best lace ɗinta kenan, tun na aurenta ne, ba ta saka lace ɗin nan sai occasionally. Ta shigo kicin ɗin sai albarka take sa musu. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba ganin kaka da kayan, dan sun san sai akwai babban abu take sawa. Zainab da ta gimtsa dariyanta ta ce, kaka, wallahi hadari lace ɗin nan baya miki kyau, duk da ta mata a baya, ta dundu ta mata a baya. Hamida ta sanar da kai tana murmushi. Kaka ta ce, don ubanki leshin nan ya girmi ubanki, tun na akwati na, shegiya yar bakar ruɓaɓɓiyar yarinya kawai. Turo baki Zainab ta yi ta wuce ciki. Hamida ta bi bayan ta sumsum. Kaka ta bi ta da kallo. Kujera ta ja ta zauna a tsakar gidan. Allah Allah take su zo su, so kawai take da zaran ta ji sallama ta shigo da su. Wani almajiri ƙarami ne ya buɗe gate ya shigo. Da sauri ta tashi ta ce, kai, baƙi suka aiko ka? Da sauri ya ce, a'a Hajiya, sadaka 5 ko 10 na sai omon wanki. Wani irin dogon tsaki ta ja ta koma ta zauna, sannan ta cusa hannu a lalita ta ce, zo ungo. Ta miƙa mai ₦50. Karɓa yayi yana mata addu'a, sannan ya juya ya fita daga gidan. Ba a wani jima ba wani yaro ya shigo. Shiru ta yi ta buga tagumi, ba ta son ta sa ranta a wannan karan. Sallama, salamu alaikum, wai an ce ana sallama da masu gida. Da sauri kaka ta miƙe tana murmushi sosai, ta ƙwala ma Abba kira, Sama'ila, Sama'ila, ku fito ku shigo min da su. Fitowa Abba da Abban Ra'is suka yi. Da sauri kaka ta nuna musu gate ta ce, kuna ɓata musu lokaci, tun ɗazu fa suka zo, shashi na za ku kawo su. Ta wuce shashin ta, su kuma su Abba suka yi gate, wondering who called bakin kaka bi. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba da suka ga mutanen jiya ba, amma duk suka ɓoye mamakin nasu, suka gaisa sosai cikin mutunci, sannan suka yi musu iso. Baffa ne da yaran shi maza uku, su Suleiman, sai kuma liman da wani aminin shi, duk sun ci manyan fararen kaya sun ja suka shigo. Ta window Zainab da Hamida da Ihsan suke leƙa, suka ce, su waye wa'annan? Da Hamida ba ma ta gane su ba wallahi. Hakan yasa suka dinga leƙen su har suka shige sasan kaka. Zama aka yi, da yake falon kaka da girma, fes ya ɗauke su, har da wani enough space da zai ɗau kusan mutane 10 ma. Gaisuwa aka yi ta mutunci, suka gaishe da kaka sosai, ana raha ana dariya kamar an san juna. Na Anti Lami da Zainab suka gabatar da abin sha da kulolin abinci. Ba laifi sun ci abincin sosai, suka sha lemu, sannan aka tattara komi. Baffa ya buɗe taro da addu'a. Ya kalli su Abba yana wani irin murmushi mai nuna tsantsan farin ciki, ya ce, ba zan taɓa mantawa da karamcin ku da alkhairin ku a duniyan nan ba. Kun taimake mu, kun share mana hawaye. Ba kowane musulmi zai iya abin da kuka yi ba sai mai ƙarfin imani da taƙawa. Kuma ina mai tabbatar muku ba za mu taɓa wulaƙantar muku da ƴarku ba da izinin Allah. Za mu riƙe ta amana, sannan ina mai shaida muku da insha Allah Hassan ɗin ma ya kusa samun lafiya. Yanzu haka za mu fara mai na gargajiya ne, da zaran ya samu lafiya an sallame shi daga asibiti, kuma muna sa ran za a dace insha Allahu. Yanda kuka taimake mu kuka share mana hawaye, Ubangiji Allah ya share muku hawaye kuma ranar gobe ƙiyama. Shi aure da kuke gani yana tattare da ɗumbin rahama da ni'ima da mu ba za mu taɓa sanin mai Allah ke nufi da auren nan nasu ba sai nan gaba. Domin kuwa komai da kuka ga ya faru a duniyan nan ƙaddara ce kuma da dalilin faruwanta. Fatan mu shine Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kuma albarkaci abin da muke ƙoƙarin haɗawa a yanzu. A tare duk aka ce amin, duk da dai Abba bai gama gane kan zancen ba. He's a little bit confused. Gyara zama kaka tai tana murmushi ta ce, yauwa to alhamdulillah, komai da ka gani ƙaddara ne. Mun haɗu ta alkhairi, insha Allahu mun ɗaura kenan. Yanzu sai a fara gabatar da kayayyakin da na faɗa muku jiya ko? Kuɗin kun gani kuna so, kuɗin gaisuwar iyaye, kayan sa rana da kuma kuɗin sadaki. Wani irin kallon ta Abba yayi, zuciyar shi na neman bugawa. Ɗauke kai tayi kamar bata gan shi ba. Abba Ra'is kuma ya ɗan yi takin cinyar Abban a hankali alamun
kar yayi wani abu da zai sa su ji kunya. Hakan yasa yayi relaxing, wearing a smile.
Masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaba. Ni ma Mami nake ce muku mu wuni lafiya.